Sunan suna tafiya jama'a, ga sunan suna tafiya one by one. 'Yan Boko Haram ne daga Mafa sun tuba, za a kai su Borno State. Kun gan su nan, mota guda uku.
Barkanmu da haɗuwa a wannan bidiyo mai tarin albarka. Kamar yadda kuka ga na ambata cewa lallai ne da gaske lallai Amerika tana da hannu a cikin tashe-tashen hankula da ake yi a faɗin duniya. Kuma abin da ya ƙara sa na ƙara yarda da haka, bayanin da wani ɗan uwa ya min, kuma ya min isharori, kuma ni ma na lura da waɗansu abubuwa da ni na lura da su. Abin da ko na lura da shi shine a ƙasar Afghanistan, kamar yadda kowa ya ji, waɗanda suka bi social media sun ji, 'yan Taliban sun ƙwace ƙasar, kuma sun ƙwace ƙasar ne a bayan lokacin sun ji, a bayan sun ga hukumar Amerika, gwamnatin Amerika ta lura da cewa ba ta amfanuwa da komai a yaƙin tsakanin gwamnatin ƙasar da kuma su 'yan Taliban ɗin. Ita tana agaza ma gwamnatin ƙasar tsawon shekara 20 kenan. Tun 2021 ake wannan faɗa har zuwa yanzu. Shine ta ga kawai gwara ma ta janye, ta asarantar da sojojinta aƙalla mutum 7,000 da kuma kuɗaɗe da ta kashe. Gashi kuma dai har yanzu abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Daga janyewarta shikenan 'yan Taliban ɗin suka ƙwace ƙasar. Yanzu ƙasar Afghanistan tana ƙarƙashin mulkin 'yan Taliban ɗin. Wannan abu ƙwara ɗaya ya bani mamaki. Daga janyewarsu ya nuna daman can ashe suna jin daɗin faɗan ne, shi yasa suka ƙi suke agaza ma wa'innan. Suna janyewa sai aka zo aka ƙwace. Sannan kuma a nan Najeriya mun gani, kamar misali wannan bidiyo na 'yan Boko Haram ɗin nan.
Wonderful. Ya ne? Lafiya? Yawwa. Uso. Uso, uso. La hawla wala.
Muna cewa duk mai son zaman lafiya ita ce hanyar ci gaba. Su aje makamansu su dawo su je cikin mutane, ai kusan ga 'yan uwan sun fara zuwa. Wannan ita ce hanyar ci gaba. Ba ka zama cikin daji can tare da kuraye ɗauke da bindiga kana ɓata maka lokaci. Sannan wanda ba su dawo ba kuma ai za mu same su, ko nan suke arewa maso gabas, ko can suke arewa maso yamma, ko ina suke.
To 'yan uwa, yanda kuka ga wannan bidiyo, to bidiyon nan na 'yan Boko Haram ne da suka je sun daɗe a daji, daga baya kuma suka ce, aka ce an jeho masu da takarda cewa waɗanda suke ba su tallafi sun gaji, saboda haka ba za su ƙara ba su ba, shine sai suke daddawowa cikin gari. To yanzu abin da zai ba mu mamaki a Najeriya, 'yan dama an san cewa wasu jami'ai daga cikin jami'an da suke tallafa ma mutanen da suke cikin yanayi suna zuwa suna agaza ma 'yan Boko Haram da abinci da kayan taimako a cewarsu. To daga cewa can sun daina wancan taimakon, nan ma sai gashi wayanda ake ya faɗa da su 'yan Boko Haram ɗin gashi nan suna baro daji suna dawowa gari. Abin da muke lura a nan shine daman can da hannunta tana daina taimaka musu ne, shine su ma suka ga bayan kansu.